And senior officers here present. The next of kin, our fallen heroes and their families, members of the press, ladies and gentlemen, good afternoon to you.
Good afternoon.
Sir, with your permission, sir, I would like to invite Malam Tukur Abdullahi to lead us in opening prayer. With your permission, sir.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
Alhamdulillah. In line with the Inspector General of Police unwavering commitment to the welfare of police personnel and in recognition of the ultimate sacrifice made by our gallant officers, the Commissioner of Police, Zamfara State Police Command, CP Ibrahim Balarabe Maikaba, on behalf of the Inspector General of Police, will present the checks of 16,899,245 naira 94 kobo to the 15 families of our fallen heroes. These checks are in line with the Group Life Insurance and IGP Family Welfare Insurance Scheme. At this point in time, I would like to humbly welcome the Commissioner of Police for his address. The Commissioner, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. The Deputy Commissioner of Police Operations, Zamfara State Police Command, Deputy Commissioner of Police Admin, Zamfara State Command, the Assistant Commissioner of Police, State Intelligence Department, SID, the Assistant Commissioner of Police, State CID, the newly posted Assistant Commissioner of Police, Admin, Zamfara State Command, our invited guests, the families of our late colleagues, gentlemen of the press, other officers, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
It is with deep heart and a deep sense of sorrow that we are here once again on behalf of Inspector General of Police to make presentation of checks to the families of our late colleagues who died in active service. This is one of the welfare, this is part of the welfare scheme of the Nigeria Police Force, and which will serve as a motivation to officers in service and also to help in alleviating the sufferings of the families of our colleagues that died in active service. Without wasting much of your time, I think I will want to start the ceremony proper, and before commencing, I wish to advise that whatever you see in your checks, whatever you receive, please make best utilization of the money you will be getting. Some of you will be receiving this money after such a very long time. Please utilize the money, invest it in the future of your children. Okay?
Yes.
Don't go into spending jamboree and waste the money just like that. Make best use of the money. I think that's what I have to say. On behalf of the Inspector General of Police, we are making this presentation, and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala will grant peace to the souls of the family of our departed colleagues.
Yeah.
Yes, and Will also grant you, continue to grant you the fortitude to bear the loss you have incurred. That is it.
Thank you very much, the Commissioner of Police, Zamfara State Police Command. Sir, please, we need the Hausa version of your brief address, sir.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ina muku barka da zuwa a wurin wannan muhimmin taro, inda a madadin Inspector General na 'yan sanda na ƙasa za mu miƙa checks na insurance ga iyalan 'yan sanda wanda suka rasa rayukansu a kan bakin aiki. In za ku kyale ni, if you will allow me, zan stand on existing protocol. Wato wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da hukumar 'yan sanda take yi domin sauƙaƙa raɗaɗi ga fama ga iyalai da suka rasa breadwinners ɗinsu wanda suke kula da su. Shi ne ake ba da irin wannan ɗan taimako domin ya rage musu wahalhalu ya kuma taimaka wurin ilmantar da yaransu domin su samu better future. So a madadin shi Inspector General na Police na ƙasa za mu yi wannan presentation, kuma ina ba da shawara da cewar abin da za a baku, da Allah ku yi amfani da shi judiciously domin bunƙasa ilimin 'ya'yanku, kuma dai ku yi investing ɗin shi wisely yanda zai amfane ku kuma ya amfani zuri'a da su waɗannan mamata suka bari. To na gode.
Thank you very much. Wannan shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Fata duk abin da shawara da ya bada, Allah ya sa mu yi amfani da su. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyace ka domin ka hannanta mu waɗanda mutane tikitin checks nasu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, in ka shirya sa.
A shirye nake, na shirya. Za mu yi jointly ko da su DCs? To za mu yi kuma da DCs ne ko in na yi sai in ba su dama su ma su su ba wasu.
So you can. So the first person is Mataya Saleh Isiaku, who is avoidably absent. He is going to receive the sum of 5,142,911 naira 64 kobo. The next person is Maimuna Muhammad.
Absent. Matthias.
Maimunat Muhammad. Yawa, je ki don ki ansa. Maimuna Muhammad, she's going to collect the sum of 1,188,685 naira and 80 kobo.
To Allah ya ji kansa ko? Ya ji kan mai gidanki ne? To Allah ya ji kansa.
Thank you very much.
To sai a yi amfani da kuɗin a kula da su.
Next person is Asma'u Ahmed. Ki ɗan yi sauri. Asma'u Ahmed.
780,000.
Asma'u Ahmed, she's going to collect the sum of 789,481 naira 35 kobo.
Allah shi ba da haƙuri ko?
Next person is Adamu Mansir.
700, 700.
Adamu Mansir is going to collect the sum of 789,481 naira 35 kobo. Nanwa Marcus.
Dan juya haka ko? Tura kamar ɗin ta kawo.
Nanwa Marcus.
Za ku yi ko? Ko da ɗaiɗai, eh?
Nanwa Marcus is going to collect the sum of 1,188,685 naira 80 kobo.
Allah shi ba da haƙuri ko? Allah shi sa albarka.
Muhsinu Ayuba.
Guda nawa ne?
Mutum 12.
Na yi rabi ko? Na yi rabi, za su iya taimaka mun? They will assist me.
Musinu Ayuba is going to collect the sum of 500,000 naira.
Ya na wani ya fi na wani yawa?
Even the ransom.
Oh, rank ne? So Allah
Fonzin Dam.
Ɗansa ne wannan? Ina mamanka kai? Ina mamanka?
Zo tare da shi, je ki tare da shi.
Because it's a minor now. This one is
Fonzin.
Abokina? Sannu kaji?
Fonzin is going to collect the sum of 1,200,000.
Okay. Gashi ko. Sannu kaji? Allah ya bada haƙuri.
Abdullahi Bello.
To kai kare kuma. Akwai saura? Guda nawa ne? Da yawa. Eh, za su.
Abdullahi Bello is going to collect the sum of 1,200,000 naira.
600,000. Abdullahi Bello? Okay.
Abdullahi Bello.
600,000, ka gani? Ya daidai ko 1.2 kenan.
Thank you very much, the Commissioner of Police, Zamfara State Police Command. Sir, you may have your seat, sir. With your permission, sir, I would like to invite one of your deputy to assist you in presenting the other check, sir.
Okay.
Okay.
Go ahead.
Sir, I would like to invite the DCP AH Maji to assist the Commissioner of Police in presenting the checks on behalf of the Commissioner of Police.
Na Bashir ne, ko ruwa ba ba kowa ba. Ba da ruwa mana. Ruwan sha. Sai su ba da ruwan sha.
Next person is Ahmad Awalu. Ahmad Awalu. Ahmad Awalu is going to collect the sum of 500,000 naira. Next person is Abdul Rashid Shitu Abubakar. Abdul Rashid Shitu Abubakar is going to collect the sum of 1,200,000 naira. Thank you very much, the Deputy Assistant Commissioner of Police in charge of Operations, DCP Abdullahi Maji. Thank you very much, sir. You may have your seat, sir. Thank you, sir. Sir, with your permission, I would like to invite DCP Salisu Bello Fago to assist in the presentation of the checks. With your permission, sir. The next person is Dominium Nitum Fanchang. He is absent. He is going to collect the sum of 1,200,000. Next person is Aisha Abubakar. Oh, no. Aisha Abubakar, 500,000. Next person is Dahiru Lawali. Dahiru Lawali. Dahiru Lawali is going to collect the sum of 500,000 naira. Thank you very much, the Deputy Commissioner of Police in charge of Finance and Administration, DCP Salisu Bello Fago. Sir, permit me to invite AC in charge of Intelligence Department, ACP Ahmadu Ndamu, PSC, to assist in the presentation of the checks. Thank you very much, the Assistant Commissioner of Police. Next person to receive his check is Yahuza Suleiman. Yahuza Suleiman is going to collect the sum of 500,000 naira. Thank you very much, Assistant Commissioner of Police in charge of State Intelligence Department. Thank you. Sir, I would like to humbly invite ACP Bello Bello to assist in the presentation of the check.
Da shi a bashi wannan. Ci gaba. Akwai wani nawa da na fara sha, ɗauko mun, yana nan. Ko akan fridge ne? Karo mana. Sai su karo.
Thank you very much, the Assistant Commissioner of Police. The next person is Anas Kabiru.
Malam Anas.
Usman Kabiru is going to collect the sum of, Anas Kabiru is going to collect the sum of 500,000 naira. Thank you very much. The last person to issue the check, I would like to invite Acting Assistant Commissioner of Police in charge of Finance and Administration, Usman Muhammad Nasarawa, to assist in the presentation of the check. Last but not the least is Hassan Bisalla. Hassan Bisalla is going to collect the sum of 2,062,000 naira, 80, 20, 280 naira, 25 kobo. Thank you very much. Thank you very much, sir. This is the presentation of the sum of 16,899,245 naira and 94 kobo. Sir, at this juncture, I would like to invite Lahiru Lawali to give a vote of thanks on behalf of other beneficiaries, sir. With your permission, sir.
Carry on. Thank
Lahiru. Ko da Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
you. Amin. Wa alaikum salam.
Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A madadin 'yan uwa da muka zo muka karɓa wannan cek, muna matuƙar godiya da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara da sauran 'yan uwansa, abokan aikinsa. Muna matuƙar godiya sosai, kuma za mu yi amfani da wannan kuɗi a ta hanyar da ya kamata a biya ma ƙananan yaran makaranta, wa'yansu kuma a siya ma sauran magabata abin da za su yi amfani da shi saboda hali na rayuwa da ake ciki yanzu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara jagoranci mai albarka, Allah ya tabbatar da alheri. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Thank you very much, Malam Tahiru Lawali. Sir, with your permission, I would like to invite Nanwa Marcus to lead us in closing prayer, sir. After then, sir, we are going to take a group photograph outside.
Photograph. Okay.
Thank you very much, sir. Nanwa Marcus. Okay.
Thank you.
Thank you very much, sir. We urge you to come outside for the group photograph.
Wannan waya waye?
Thank you very much, sir.
Jarida ce ko ga abun nan ɗinsu kuma.
Ka ɗauka ko? Samun wani a ciki.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna a nan hedikwatar 'yan sanda da ta ƙasa da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda mai girma kwamishina na wannan ma'aikata yake gabatar da cek ɗin kuɗi ga marayu da suka rasa iyayensu, da kuma irin ƙoƙarin da wannan gwamnati da kuma shi CP na ƙasa wanda yake ba da gudunmawar shi game da wannan ci gaba. Kuma an hannunta wannan cek na miliyoyin kuɗi domin su je su gudanar da abin da ya shafi harkar karatu, ilimi da dai sauransu. Ku kasance tare da wannan tasha ta yanar gizo inda za mu ci gaba da kawo muku rahoton na musamman. Sunana Yusuf Hashim Sani. Wassalamu alaikum warahmatullah.